Bismillahirrahmanirrahim. Kiswa kashi na 14. Bayan fitan Kiswa, kai tsaye ɗakin da yake kwance ta shiga, inda ta tarar da shi kwance da oxygen a bakinsa. Zama ta gefen gadon, ta kama hannunsa wanda yake da ɗumi, ta ce, "You look pale." Hawayen fuskarta ta goge, ta ci gaba da magana. "Abin kamar wasa yadda ƙaddarar mu ta zo mana a haka. Ji nake kamar idan aka ce na tashi daga mummunan mafarkin da nake, ba zan so na sake komawa ba. A yadda muka tsara rayuwarmu wadda za mu yi tare, babu wanda zai kawo akwai abin da zai tare mu ya rusa mana farin cikinmu. But this, it's kind of funny da ya zamana ni da kai wai half siblings ne. But mu ɗin suwa ne da za mu ce Allah bai iya ba?" Goge zafafan hawayen da ke bin kumatunta ta yi, ta riƙe masa hannu gam kamar yana jinta, ta ƙara da cewa, "Da Allah ka tashi haka nan, wannan ba shine ƙarshen duniya ba. I'm sure wannan jarabawa ma za mu cinye ta da ikon Allah. So please wake up." Jin an buɗe ƙofar an shigo ne ya saka ta sauka akan gadon dan ta san suwa ne. Suna shigowa kuwa ta tashi ta fita. Kai tsaye ofis ɗin Dr. Habib ta nufa, wanda yana ganin ta ya ɗan tsorata. Zama ta kan kujera ta ce, "Doctor, ka min wata alfarma mana, ka bani paper da biro." Babu musu ya bata, rubutu ta ciki ta folding ta miƙa masa, ta ce, "Don Allah doctor, idan Haidar ya tashi ya zamana idan bai fara saka na a idansa ba, ya saka wannan saƙon a idanunsa. Na san zai mai da hankalinsa wurin kula da kansa insha Allahu. Don Allah ka yi min wannan." Kada kai yana mai karɓar takardar yayin da yake jin wani irin tausayin su a can ƙasan zuciyarsa. Domin wannan soyayya ita ake kira da forbidden fruit. Gashi abin tausayin baki ɗayansu sun zura jiki a cikinta, don ba su taɓa tunanin wani twist kamar wannan zai kawo musu farmaki ba. Ko da Kiswa ta isa gida, kai tsaye ɗakinta ta nufa don ba ta son kula kowa. Tana ƙoƙarin shiga muryar Fari ta katse ta, inda take cewa, "Kiswa, we need to talk." Ajiyan zuciya ta sauke, ta mayar da kallonta gare ta ba tare da ta ce komai ba. Kama hannunta Fari ta ce, "Kiswa, I'm sorry that I'm not there for you. I'm sorry for everything. Sannan ina son ki sani duk wani abu da zai faru da bawa kaddararsa ce, sannan baya wuce ta. Ki saka a ranki cewa dama ke da Haidar ba alheri ba ne ba. Shi sa kika ga hakan ya faru da ke. So dan Allah ki holding kanki guri guda, this is not the end of the world." Kallanta Kiswa take da kyau kafin ta yar dariya, ta kama hannun Fari ta cire a nata, ta ce, "I hate to admit it, amma to me it's the end of the world. Sannan na san deep down kina jubilating ne. So ki daina wani pretending a gabana. Na san baki taɓa san alakar da ke tsakanina da Haidar ba. I know how much you hate me, 'cause I mean, idan babu kiyayya babu yadda za a yi a haɗa hannu da ke a yi ƙoƙarin yi min fyaɗe. You know what? I'm sick and tired. Ban ma san wa zan yadda da shi ba anymore. So idan kin gama motivational speaking ɗinki, ina son zan wuce, ina da abin yi." Bata jira me za ta ce ba ta shige ɗakin ta. Binta da kallo Fari ta ce, "I'm sincere about it. Bana jin daɗin abin da ke faruwa." Zagaye Kiswa ta fara a ɗakin ta kafin ta jawo jotter ta yaga guda, ta rubutu, ta ninka, ta ɗora kan gadonta. Kana ta shiga closet ɗinta, ta jawo akwati, ta fara jera kayanta. Jera komai ta kafin ta ɗauki jakanta, ta zuba duk wani ƙananan abinta, ta buɗe ƙofa ta fita. Sai da ta tabbatar babu mai ganin ta, ta fita ƙofar kicin. Tana sanda Babar Baraka ta ganta. "Kiswatu, ina zuwa da akwati haka?" Rumtsa ido ta idan ta mamanta za ta iya haɗuwa da Baba Baraka. Juyowa ta tana mai faɗaɗa murmushinta ta ce, "Baba Baraka, zan kai wanki ne, so na rasa abin da zan saka kayan, shine na saka a akwati a wanki a goge min, idan su mama za su wuce su tafi da shi zan bayar." Sosai ta saita kanta don ba ta son ta gane ƙarya take. Binta Baba Baraka ta da kallo kafin ta ce, "Ba dai guduwa zaki ba, Kiswatu?" Cike da daburburcewa ta yar dariyar ce, "Na je ina, Baba? Babu inda zani, abin da ya faru da ni da kowa ma zai iya faruwa, so menene na gudu? Kin ga bari na je, ana kira na." Kada kai kawai Baba Baraka ta yi, tana son ta yadda da Kiswa wadda ta yi sumsum ta fita. Tana wannan jimamin Fara ta shigo ta ce, "Baba Baraka, ke da waye?" Kalanta ta ce, "Ni da Kiswa ta ce, na ganta da akwati ne za ta bar gida, wai ashe wanki za ta kai. Tunani na za ta bar gida ne." "Wanki?" Fara ta maimaita don ta san babu yadda za a yi a wannan halin Kiswa ta fara batun wani kai wanki. Da sauri ta tabi ta tana kiran sunanta. Already ta saka akwatinta a trunk ɗin motanta, tana ƙoƙarin shiga ta ji Fari na kwala mata kira. Binta sai da ido ta ce, "Lafiya?" Matsowa Fari ta ce, "Kiswa, wannan ba magana bace ta barin gida. Idan kin tafi ina zaki je? Akan namiji zaki bar family ɗinki?" Dariya sosai Kiswa ta saka ta ce, "Family? Su wane ne hakan? Ni kike tambaya akan namiji? Well, bani da amsan baki. Iya tunanin na duk wani abu da ya miki daɗi is allowed. Excuse me." Buɗe motar ta za ta shiga, ta tsinci Fara na cewa, "Ko ba dan mu ba za ki yi tunanin a faɗa yaya Samir.
Sannan through thick and thin, kuma kin san ba za su ji daɗi ba idan suka ji kin gudu. Hannun Fari da take riƙe mata murfin mota ta cire ta ce, "Have a good life, Farida. Ki daina tunanin mun wai ni good stop, please, you look pathetic doing that. Sannan za ki iya kai mama da wannan labarin mai daɗin gaske." Shiga motar ta tana fita, layin motar su Affa na shigowa. Ko da suka isa gidan, ita Affa ya fara nema. Fari da yake tambaya ce ta ce, "She just left, Affa. Sai da nainai da ita amma bata saurare ni ba." Da mamaki Affa ya ce, "Ina ta je?" Mama kuwa hawaye ne kawai ya fara bin kuncinta, tana jin baki ɗaya ta tsana kanta. Ya yi Samir da ya je ɗauko su ne ce, "Ni kam kamar na ga irin motar ta, na tabbata ita ce, bari na bi bayanta." Ya juya zai tafi, Fara ta ce, "Ai kar ma ka wahalar da kanka, don har letter ta ajiye, yanzu na gani a ɗakin ta." Karɓa ya Samir ya fara karantawa. "Lokacin da za ku saka hannunku akan letter nan nayi nisa. Affa, ya Samir, Dada, ku gafarce ni, na san za ku ji babu daɗi. Amma dole ce ta sa na zaɓi na tafi ɗin saboda mental health ina, dan wallahi idan na zauna zan rasa kwakwalwata da tunanina. Ina buƙatar wata rayuwar, domin a nan yanzu bana da wata rayuwa mai daɗi. Kar ku neme ni don ba za ku ganni ba. Idan lokacin dawowa ta yi zan dawo. Sannan na muku alkawari ba zan abin da za ku yi Allah wadai da ni ba." Kuka sosai mama ta fashe da shi lokacin da yaya Samir ya kai ƙarshen wasiƙar, musamman da ya zama na Kiswa bata ambace ta ba ko da sau ɗaya ne. Dada ta fara lallashinta, inda ita kuma ta kasa jurewa tana mai cewa, "Na cuci kaina, na cuci Kiswa. Da a ce zan mai da hannun agogo baya, da na gyara abin da na ɓata. Kai cuna ni Zubaida." Yaya Samir ne ya ce, "Mama, dan Allah ki yi haƙuri, kuskure ne an aikata kuma gyara sai a hankali. Amma insha Allahu za mu ga Kiswa. Bari na kira Salik, na san kila ya san inda take." Wayarsa ya ciro ya lalubo layin Salik ya danna masa kira. Kira ɗaya ya ɗaga, suka gaisa cikin mutunci kafin ya ce, "Dan Allah Salik, Kiswa ta kira ka? Ko ka san masaniyar inda take? Dan ta bar gida, na san kai ne mutum na farko da za ta fara nema." Da mamaki Salik da ke zaune ofis ɗinsa ya gyara zamansa ya ce, "Wallahi yaya bata kira ni ba. Amma idan ta kira ni, insha Allahu kai zan fara kira." Salama suka yi, Samir ya shaida musu. Abba da ya ga tashin hankalin da mama da dada ne ke ciki ya fara kwantar musu da hankali. Ya ce kar su damu, za a ganta. Hakanan ya tsara su, amma deep down ya saka a ransa zai ba ma Kiswa abin da take so saboda ya yarda da ita. Salik kuwa ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba. Musamman da Amira ta shigo tana mai shaida masa Kiswa ta turo saƙon aji aiki. Babu ɓata lokaci ya fara kiran layinta, amma a kashe. Sosai hankalinsa ya tashi, musamman da ya ko resignation ɗinta ba a hannunsa ta tura ba. Wanda hakan ya tabbatar masa da bata son kowa ya san inda take. Amma shi ya makansa alkawari sai ya nemo ta, ko da nan da shekara nawa ne, ko kuwa birnin Sin ta je, sai shi zai nemo ta da ya kawo ta gida da taimakon Ubangiji. Bangaren Kiswa kuwa, tana fita hotel ta yi lodging kusa da airport, inda ta yi cinikin motanta, wanda mai siya bai bata lokaci ba ya zo ya ɗauka ya tura mata kuɗinta. Layukanta kuwa ta sauke su, inda ta already ta sake alert number ta. Da haka ta siya ticket ɗin Ingila, 'cause a duk ƙasashen duniyan nan ya faɗo mata. Dan anan ba ta tunanin da wanda zai kawo nan ta je. Shi yasa a Ingila ɗin ma take son ta zauna a Southampton, gari a sauran Ingila, tana son ta fara rayuwa sabuwa. Dan ta yi clearing kanta da tunaninta, ta kuma sama ma kanta peace of mind. A daren ranar jirgin ta ya daga zuwa ƙasar Britain. Kamar yadda Dr. Habib ya mata alkawari, Haidar na farkawa kafin ya ga kowa ya fara haɗa sa da letter ɗin Kiswa. Karɓa ya kalle sa cikin wani irin yanayi ya ce, "I'm dying ko? I know idan haka ne ya fi alheri, zan addu'a Allah ya min sassauci a can. Domin tunda na rasa Kiswa na rasa komai nawa, Habib. She is my everything, my mist, my heartbeat, my life. Bana kallon wata mace a matsayin mace bayan Kiswa. Ya kake tunanin zan fara rayuwa a duniyar nan guri ɗaya da ita bayan na san ba zan same ta ba? It hurts. Kana kallo ko inda nake bata zo ba. Kamata yayi a da ita ya kamata na fara arbawa." Na fasa Habib ya ce, "Duk wanda zai ji labarin ku zai kuka ya tausaya muku. Sannan twist ɗin da yake ciki ba kowa zai iya ɗauka ba. Amma menene, dole ne ku yi haƙuri ku cinye jarabawa da Allah ya jarabce ku da ita. A idan baka ga Kiswa ba, ga sakonta nan, ta roke ni ka fara arba da shi kafin komai." Da sauri Haidar ya buɗe ya fara karantawa. "Hey, how are you feeling? I'm sure idan ka fara karanta letter ɗin nan ka tashi ne, kuma you are okay. I know you will be. Idan kana karanta letter ɗin nan, ina son ka saka a ranka kamar ni ce a gaban ka nake maka magana. And a wannan lokacin I'm somewhere south. Abin da ya faru da mu abu ne da bana fatan ya samu kowa. 'Cause ba kowa zai iya handling ba. Amma mu, I'm sure we can, 'cause we are strong, musamman kai. Idan kai ka karaya, ni kuma fa? I left and ba zan dawo ba sai na tabbatar you are fit. Sannan kana kula da kanka da lafiyarka. A ina son kafin na dawo ya zama na ka aure Taslim.
Dan ina sane da irin son da take maka and she's worth trying. Ba ina ce maka kai haka ba kai tsaye, but give it a time and thought. It's hard, na sani, but I'm sure da ita you can mend your broken heart. I mean it, ba zan dawo ba muddin you are not this fit. And hey, I'm not emotionally blackmailing you. Amma ka san cikinmu dole wani ya take a step forward and I want you to do it muddin kana son farin ciki na da son sake gani na. Like I said, I'm somewhere south. Zan baka full location ɗina muddin kai getting kanka together. And ka kwantar da hankalinka, I will always be okay and trust me, I will know your every moves 'cause ina kallon ka. Until then, stay healthy for me, brother. Goge hawayensa lokacin da ya gama karanta, kana ya kalla Habib wanda ke zaune gefensa. Ya ce, "She called me brother. She's not even sure. And guess what? Wai tana son na auri Taslim. Is she for real? And wai tana south, ina ne south saboda Allah?" Matsowa Habib ya ce, "Bitter truth da take son gaskatawa kenan. Haidar, kai da ita ko da circumstances ɗinku yake, ku half siblings ne. So ina tunanin dole ne wani cikin ku ya ja ku gaba." Dan shiru ya ce, "Menene yake damuna?" Faɗa masa Habib yana mai karawa da cewa, "Kana mai da hankalinka zai zama tarihi." Kada kai ya ce, "You are my most trusted man and a cardiologist, so mend my heart. Ina son mending ɗinta daga abin da na yi going through. Kaga kuwa dole ta yi lafiya tukunna. I will get better insha Allah, sannan duk abin da take so zan mata. I will get better and stay healthy." Suna haka Taslim ta shigo. Tana shigowa kuwa ta saurin abincin da ta shigo da shi, idanunta na kawo ruwa, ta ce, "Bro, you are awake?" Kafin ta rufe baki Ummi da Baba ma sun shigo. Take jiransa ya wani ɓaci, don haka ya juya musu baya. England. Ko da Kiswa ta isa, duk da ba ƙasar ta bace ba, sai da ta ji iskar gurin ta fita daban. Hotel ta kama kafin ta fara processing yadda za ta kama apartment, ko da mai roommate ne bata damu ba. Hakan nan ta searching inda daga bisani ta kama self contained a wani story building, daɗinta kuma na can 10th floor ta samu. Washe gari ta fara arranging gidan, komai na furnitures akwai, don haka abin da ba za ta rasa ba ta fara yawan siya. Ta yi tunani da ta zo garin da suke turanci don mu'amala da su baya bata wahala, don tana fahimtar su suna fahimtar ta. Bayan ta nutsu ta yi settling down, ta fara tunanin shin menene za ta yi, dan ba za ta zauna haka nan akan hannayenta ba, ba ta yin komai. Dole ne ta yi wani abu. To menene amma za ta yi? Abu guda ta iya wanda shine aikinta, sannan a wannan gejin ba ta son aikin ƙarƙashin wani. Tana son gwada wani abu sabo, da haka ta fara tunanin siyan share ko kuma ta fara gina tata sana'ar, duk da ta san irin wahalar da za ta sha. At least she needs someone wanda ke da tunani irin nata. Tana son lokacin da wani a Najeriya zai tsinci labarin ta ko ya saka ta a ido, ya zamana ta zama wata successful business woman. Kuɗi ba damuwarta bane ba, 'cause she's loaded, a tsumunta tsumunta a gugunta. Aje wannan tunanin ta yi a gefe, ta fara tunanin samawa makanta tikitin zama 'yar ƙasa. Komai ya zo daga baya. She need to be strong, wannan kuma shine exactly abin da za ta yi. She be strong for herself to achieve abin da take so. Tunda mahaifiyarta ta sayar da farin cikinta da cikinta da mahaifiyarta da nutsuwarta da jikinta saboda miliyan 1. Ta yi makanta wannan burin na miliyan 1 ta zama ba komai bane a gurinta. Haka zalika kyautarta ya zama kamar kyautar ₦5. Tana ji a jikinta kuma Allah zai mata hakan da yardar Ubangiji. Washe gari tana ƙoƙarin shiga elevator domin zuwa kai abin da ake buƙata don zama ɗan ƙasa, duk da ta san procedures ɗin ba abin sauƙi bane ba, musamman da ya zamana ba ta da wani connection. Ita ɗaya za ta kai kanta. Za ta shiga elevator ɗin kenan ta tsinkayi sunanta inda aka ce Kiswa Ubaid. Da mamaki ta kalli jikinta ta ga ko da wani tag da zai nuna wani hakan. Amma babu, don haka ta ɗaga kai ta juya. Nan ganin wane ne wannan wanda ya ambaci sunanta cike da sanayya. Da mamakin ganin wanda ya kira sunan nata ta ce, "Oh my God, Jassim Muhammad, the only Lebanese guy I know in Biz University. What are you doing here?" Da fara'arsa ya ƙaraso inda take, murnarsa a fili ya ce, "Well, ke zan ma wannan tambayar, long time, and menene kike a Southern England?" Sake bayyana mamakinta ta jin yadda Hausarsa ta fito fluently, ta ce, "Ikon Allah, so ka ji Hausa har haka? I am amazed. Ban taɓa tunanin zan sake saka ka a idona ba, 'cause yadda kowa ya watsar da Benin touch ɗin nan." Shiga lift ɗin ya ta mara masa baya inda ya ce, "Well, destiny ya sake haɗa mu. Amin, ban taɓa tunanin zan sake saka ki a idona ba, although kwanan nan you are the talk of the media. It was sad. Gashi ban sanya zan same ki ba. Da muke Allah ya kyauta. Ashe za mu haɗu. So let's go out for lunch. Bills on me." Murmushin da ta faɗaɗa ta ce, "Of course, and yeah, abin da ya faru, it is what it is." Gwada suka isa restaurant ɗin cikin nishaɗi da yaushe gamo suka fara hira. Cikin hira yake faɗa mata ai ya dawo nan da zama, sannan yana aiki a wani law firm wanda ke tafiyar da harƙallar celebrities. Amma mamansa Britain ce, so gida ya zo, sannan abin daɗin kuma same floor suke, kofanta na kallon nasa. Wanda coincident ne ya fi wannan daɗi?
Jasim mutumin Lebanon ne wanda zama ya kai su Najeriya, inda suka haɗu da Kiswa a jami'a. Jasim yana cikin mutanen da bata taɓa tunanin za su yi alaƙar makaranta kawai ba, kowa ya kama gabansa. Don wasu ma cewa suke jiriltar ne shi. Ƙawayen fari kuwa da suke ta neman attention ya ƙi basu, yana zuwa gun Kiswa suka fara faɗin, "Ga handbag ɗin nan, ki je ku yi gaba." Hakanan za su na zagin sa gabansa kasancewar baya jin Hausa. Amma sai Kiswa ta rufe masa tun baya ganewa har ya fara ganewa, amma sai ya fuske. Hasada ce kawai da bakin ciki, baya kula su. Idan aka ce Lebanese, kasancewa za a kyau buga ƙari, kuma gashi har bature. So sai haɗuwar Kiswa da Jisim ta yi mata amfani, ta ji daɗi domin at least ta haɗu da wanda take ganin za ta iya laruwa da shi, musamman wajen sanin gari, ta yadda za ta gane ina ma ta dosa. Najeriya, Abuja. A cikin gidan Abba kowa ya kama gabansa banda Dada da Mama. Dan dama Dada za ta zauna ne a nan na wani lokaci, musamman yadda sau ta ga yanayin gidan. Dama ita ba miji ba. Zama ne take a Bauchin, gashi nan dai. Dafa mama da ke ta cikin tashin hankali tun tafiyar Kiswa, Dada ta ce, "Zubaida, wannan yarinya Kiswa ta ce ba ta so a tada hankali. Duk da ni ma ban so tafiyar nata ba, amma kamar yadda yayanku ya faɗa min, ya kamata a bata lokaci. Ki yi haƙuri ki koma gidan mijinki. Babu yadda za a yi ki ta zama nan ga Rabi'atu da ba karatu." Kukan da ke makalewa a wuyanta ta saki ta ce, "Dada, Kiswa fa ta so a tada hankali, na fahimta tana fushi da ni. Amma Dada, ita mata ce kar ta faɗa hali mara kyau. Sannan ban san me zan faɗa ma baban su Rabi'a ba. Na tabbata yanzu magana ta je Bauchi." Ajiyar zuciya Dada ta sauke ta ce, "Magana dan zuwa Bauchi kuwa ta je, dan kin san tilas ne ta je. Sannan ke kuma gaki mai kishiyoyi, dole ki kunna kunnuwanki, amma magana kam ta je gida. Sannan ɓangaren ki mijinki kuma yayanku ya kira shi a waya, sun yi magana ta fahimta wadda ta gamsar da shi, kuma ya tabbatar da babu matsala. Naka ki kwantar da hankalinki, ki saka ma kanki salama, ki koma gidanki, ki yi ta bin Kiswa da addu'a." Haka nan Dada ta yi ta taswarta har ta amince za ta koma ɗin. Suna wannan zaman Moda ta yi sallama ta ci uwar gayu tana ta baza kamshin turare. Kana kallon ta kasan dai cikin farin ciki take. A tare Dada da Moda suka ɗaga kai suna kallon ta. Murmusawa ta yi ta samu guri ta zauna kamar wata mai ladabi ta ce, "Ina wuni Dada, kun zo lafiya? Ya kuma taro ya watse?" Lafiya kawai Dada ta iya cewa, don ta san zuwa Moda zuwa ne na iskanci da isgilanci. Kallon mama ta ce, "Zubaida, babu gaisuwa? Na ji abin da ya faru, gaskiya ban ji daɗi ba, abin babu daɗin ji. Sannan na ganta danganta akasarin hakan da laifina, domin a lokacin kina ƙarƙashin kulawa ta, amma na kasa kula balle na saka ido. Sai gashi ita ma Kiswa ɗin na nemi bin sahunki, ta nemi bin sahunki, tunda gashi ta gudu ta bar gida. Allah ya sa ba karuwanci ta shiga ba. Kin san irin yaran da suke desperate su sa suna bin maza ba tare da sun so sun gane ba, sai kiga suna ta ɓata maza da yawa. Ni damuwa ta ma ɗaya ce, irin soyayya da Kiswa take ma Haidar. Allah ya sa ba su san juna ba." Ya dariya mama ta ce, "Juwairiya kenan. Har yanzu baki canza ba, kina nan da halinki wanda na san ki da shi. Eh, na yadda na yi kuskure wanda babu dan adam da ya fi ƙarfin sa. Hasali ma naki kuskuren ba wanda ya san menene ya kashe miki aure. Mun gode da kulawa, amma ina son ki kwantar da hankalinki, ki saka a ranki babu abin da zai sami Kiswa, domin ita din yarinya ce mai tarbiyya wadda ta san ya kamata. Tsakaninta kuma da Haidar, idan kika duba ai da ilimin su ba jahilai ba ne ba, sannan soyayya ba hauka bace ba da za su yi amfani da ita wajen keta iyakar Allah. Ban sani ba ko ke da kike yanzu babu miji, ko ni dai a yanzu bayana bata rubuta gabana ba, dan ina zaune gidan mijina." Ai kafin ka ce kwabo faɗa ya kece tsakanin Moda da mama na baki, wanda zage-zage ya fara shiga tsakanin su da ton da ton. Suna haka Abba ya fito ya tarar da Samir da Dada na aikin rabon faɗa. Kafin ya farga ya ga Moda ta yi facali da Dada, wadda ta saki wata irin ƙarar wahala. Da gudun sa kan Dada yana mai cewa, "Subhanallahi." Take kowa kuma ya dawo kanta banda Moda da ke gefe tana zara ido. Kalanta Abba ya ce, "Uba, me kike min a gida?" Dan murguɗa baki ta ce, "Daga zuwa jaje sai abu ya zama faɗa? Ni jaje na zoyi da kuma ɗaukan kayana da suka rage mana. Ba ake wani bina da bala'i." Cikin ƙoƙarin sai ta kai Abba ya ce, "Ki je ki ɗauka, sannan ina son ki zo ki kwashe komai naki. Bayan haka kuma bana son na sake ganin kafar ki gidana. Ke lauya ce, kin fi ni sanin menene hukuncin na trespassing. Trust me, I won't take it lightly da ke." Koma ya ga Dada wadda already ta zauna kan couch. Cike da kulawa yake tambayar ta ina ke damunta. Kallonsa ya maida kan Samir wanda yake bin Moda da kallo ya ce, "Samir, kira doctor ya zo ya duba ta." Babu musu ya fara kiran doctor din yayin da Moda ta wuce ciki don ɗaukan abin da ya kawo ta. Tana bumbumi tana tsine musu da duk abin da take da shi. Tana shiga ɗakin ta Samir ya biyo ta.
Jiwa ce ta bashi wani irin mummunan kallo, kana ta ce, "Lafiya ka biyo ni? Kai ma za ka zage ni ne?" Gara muryar sai ya ce, "Moda, akan menene zan zage ki? Ko menene zai faru a rayuwar nan, ke fa mahaifiyata ce, babu kuma abin da zai faru da zai canza hakan. Dan Allah Moda, ni dai alfarma zan roƙa. Ki daina zuwa gidan nan gudun irin haka ya sake faruwa, musamman tsakanin ki da Abba." Tafa hannayenta biyu ta ce, "Babu shakka Samir, wato kai ma kora ta kake daga gidan nan ko? To ka je ga ka ga dangin ubanka magani idan za su maka rana." Ci gaba da haɗa 'yan kayanta tai tana ta sarfa uban bala'i. Ba shi da zaɓin da ya wuce ya tafi ya rabu da ita, don Moda kam ta yi nisan da ba ta jin kira. Farin ma dai tunda Moda ta shiga ɗakinta ta biye gudun haɗuwa da ita, da girma Moda ya fara bata tsoro. Haka da ta faɗa mata abin da ya faru a guduwar Kiswa, kamar ta kashe ta da masifa. A cewanta da ta yi shiru ta zo ta same ta da wasiƙa sun sake wata. Kwanan Haidar 3 a asibiti aka sallame sa duba da yadda ya matsa. Tunda ya koma gida ba kowa yake kulawa ba bayan Taslim, wanda ya kasa yadda da cewa wai ita Kiswa take son ya aura. Idan ya aure ta, ta ina zai fara kulawa da ita matsayin matarsa har ya kai ga sauke mata haƙƙin aure? Ta ina? Kamar ko da yaushe ta shigo kawo masa abinci da kulawa ta gaishe sa. "Bro, ya jikin? Ga abinci na kawo maka, ka ci ka sha magani." Dan ƙaramin murmushi ya mata ya ce, "Jiki alhamdulillah, an zan ci. Na gode." Tsaye tai kamar tana son magana amma tana tsoro. Fahimtar hakan ya saka shi cewa, "Kina son faɗan wani abu? Hala, just shut it, menene?" Ajiyar zuciya ta sauke ta sami gefen gado ta zauna ta ce, "Ya Haidar, ina son na yi magana da kai amma ina tsoron kan ranka ya ɓaci. Kaga kamar na yi maka shishigi. Amma akan abin da ya faru ne. Yana damuna sosai. Na san dai ka san yadda da kaddara, ka san ka yadda da kaddara mai kyau da mara kyau, kuma ka ɗauka. Na sani ita don samun mace kamar Sis Kiswa sai an tona, kar ma a kai ba batun soyayya. Na san babu macen da zaka sake ba ma kwatankwacin haka. Amma bro, ni gani nake ya kamata ka yi haƙuri, kai letting go, ka manta past ɗinka. Kada ka bari yayi ta haunting ɗinka da family ɗinka. Amin Ummi fa ta shiga tsananin damuwa, musamman yadda kake kin kula ta. Abin yana matuƙar damunta. Ka yi haƙuri ka ba su chance, iyayenmu ne. Duk da suna mana laifi, amma koma yaya ne iyayenmu ne. Ba zan justifying abin da ya faru ba. Amma a yanzu ya kamata a ce ka sako an daidaita, sai kaga komai ya zo da sauƙi. Amma idan magana da na faɗa ya ɓata maka rai, ka yi haƙuri. Ba da wani abu ne magana ba, out of concern ne, saboda atmosphere na gidan nan baki ɗaya babu daɗi." Shiru yana binta da kallo, bai ce komai ba. Yana nazarin ta. Ganin kallon da yake mata ne ya saka ta tashi tana mai cewa, "Bari na je." Gyaran murya ya kafin ya tattaro dukkan wani ƙarfin gwiwa sai ya ce, "Za ki iya aure na, Taslim?" To masu sauraro, a nan za mu kwana, kasance da ni a kashi na gaba, mu kwana lafiya.